Alƙali Salihu, ai za ku gani. Abubakar Salihu ko? Ya je Gabon room, Gabon room, ya je ya yi program. Ya je ko bai je ba? To amma yadda mutane suka ɗauki abin suna aibata shi, wallahi ba daidai ba ne. In kana so ka ce alƙali ba zai je wannan gurin, sai ka ce a matsayinka na mai da'awa akwai abin da gama gari zai iya yi amma kai ba za ka yi ba. Misali yanzu kawai ka ganni da a bakin kasuwa, kasuwar Rimi, da dogon wando da irin rigar jikin Al'amin, ba hula, a ga bai kamata ne ba, amma haramun ne? Ba haram ba ne. In na sa three quarter ya rufe min gwiwa, na sako riga ta armless ma, ba ma irin ta Alamin ba, na shigo gari, ba wani laifi. Ko a cikin mun karanta al'auran namiji shine daga cibiya zuwa ina? Zuwa gwiwa. Amma dai a cikin karamci shine akalla in sa wannan dogon rigar, in sa hula, in dan mutunta kai ne. To Alƙali Salihu bai kamata ya je ba saboda matsayinsa na malami mai wa'azi. Amma tun da ya je ya yi program, me ya faɗa a gurin, me ya yi a gurin, shine zai nuna ya yi laifi ko bai laifi ba. Domin misali, da coci da gaban su wanda ya fi tashin hankali? Domin coci ana cewa Allah uku ne. Idan aka ce Allah uku ne, sama da ƙasa suke kekece kawai a tashin alkiyama. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. To san wasu da ke tikakkece, amma in mun duba ai za mu ga cewa matan Annabi sallama, in ban manta ba, da Ummu Habiba da Ummu Salama, ai sun zo ma suna ba manzon Allah labarin coci da irin hotunan da suke cikin coci. Manzon Allah sallama ya ce waɗannan su ne a shararan mutane. Mun gane? Sai na Umar ya zo Sham, Kristoci suka haɗa mai abinci, ya ce abincin yana ina? Suka ce yana coci. Ya ce a ba zai je ba. Sai na Ali ya tafi da mutane, da ya je ma ga irin hoton da yake ciki, ya ce ai da ma Umar ya shigo da babu komai. Coci fa. Na alamun gane? Sannan mazhabobi me suka ce? Wasu mazhabar sun haramta mutlaqan, wasu kuma sun ce a'a, eh laifi ne amma in akwai hotuna a ciki. Kaga in ba hotuna ba laifi ne. Kuma wannan ita abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa. Wasu kuma suka ce halal ne ma ka je coci. To alal aqalla alƙali Abubakar Salihu ya je wannan gurin. Eh, a matsayinsa ne mai da'awa, ni yanzu aka gaice ni ba zan je ba. Ba zan kuma ce wanda ya je ya aikata haramci ba, sai dai in ce a'a, matsayinsa ne mai da'awa ya kamata a samu ɗan kamewa daga wasu abubuwan kar ya je, amma ba wai don laifi ba. Mun gane? La'alla ma da ta aka irin ta sa hijab, ta sa safar hannu, ta safa a kafa, ta tarba jikinta, sannan a program din, to da na fi yarda da yau. Amma kun san me yasa duk aka yi masa abin da aka yi masa? Ba wai don girman zunubinsa, sai dan kawai malami ne yana karantarwa, yana yin wa'azi. Sai da haka aka masa wannan. Sai da haka aka masa wannan. To yanzu zamani ne na cewa kawai malamai ai sun yi laifi, ai kuɗi ake ba su. Wannan kuma ba daidai ba ne. Malamai su ne mafi alkhairin al'umma. In sun yi ba daidai ba, a gyara musu ta hanyar da ta dace, ba wai a tozartar da su. Ko ba malami ba, in mutum ya yi laifi kar ka tozartar da shi, ka gyara masa ta hanyar da ya dace. Kuma in dai sahabbai za su yi kuskure, to ba wani malami a wannan zamanin da ba zai kuskure ba. Amma dai ai ka san daidansa ta fi ba daidansa ba. Domin kai abin da za ka yi hukunci, to ni a ina na fiye ganinsa, me na fiye ganin yana yi? In ka ce wai da labarin da aka baka a kan mutum za ka hukunta shi akan abin da ba gani ba, to kai ma wani yana nan yana ba da labari a kanka. Idan wani ya zuwa baka labari mara kyau a kaina, kana ganin irin na yi ba daidai ba, to kai ka san labarin ka da aka bani? Ka san labarin ka da aka bani ba. La'alla da ka san labarin ka da aka bani, to a nan ne zaka sha mamaki. Allah ta'ala shirya da mu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce kana wa'duhu maf'ula.
Alƙawarin Allah ya kasance.